Aha, ciyama ya dawo. Ai saboda ya go live ciyama. A mai girma ciyama na tsangayar masoya Sardaunan Kano, me za ka ce game da wannan cin zarafi da kuntatawa da ake wa masu faɗin gaskiya a wannan ƙasa?
Alhamdulillah, duk mutumin da aka kuntatawa Allah ya alƙawarin zai taimaka masa. Duk mutumin da aka zalunta Allah ya yi alƙawarin zai taimaka masa. Mu mun san waye Malam Ibrahim Shekarau, kuma duniya ma ta san waye Malam Ibrahim Shekarau. Yanzu ma kuma duniya za ta ƙara sanin waye Malam Ibrahim Shekarau. Wannan abu da yake faruwa babu abin da muka ɗauke shi ba ce wata sila ce ta ɗaukaka. Kuma sun je sun yi tsubbace-tsubbacen su da tsafe-tsafen su, malaman su masu yi musu duba sun gaya musu cewa su kwana da sanin cewa Malam Ibrahim Shekarau za su yi handin over da shi kusa da nan. Ta yaya za su kuntata masa, ta yaya za su musguna masa, su ɓata masa suna? Wanda ake magana cewa wai ana neman naira miliyan 25 a wurin mutumin da ya yi gwamna shekara 8, ya riƙe dukiyar jihar Kano fiye da naira biliyan 469, ba a same shi da almundana ta naira ɗaya ba. Mutumin da ya zo ya minista shekara ɗaya ya yi approving na kwangiloli na sama da naira biliyan 500, duk wannan ba a samu laifi ba, sai kuɗin da jam'iyya ta yi amfani da shi ta biya agent agent ɗinta suke takara. Amma ni abin tambaya ta ga yan APC, suna ce su agent da suke musu tsare musu akwatu da tsintsiya suka biya su, ko kuma a'a da kwakwa suka biya su? Wannan shine abin tambaya. Saboda haka muna so su fara proving nasu kuɗaɗen da suka yi yaƙin neman zaɓe da shi, da kuma wanda suka biya agent agent ɗin su suka tsare musu akwatuna da sauran supervisors nasu harkar zaɓe. In suka tabbatar da wannan sai su dawo su yi na 'yan adawa. Amma ba wai magana cewa saboda an ba da kuɗin jam'iyya, wala wani abun kunya ne. Naira miliyan 25, wala ko ni na ci na ci banza. Ko ni na ci na ci banza.
Sakataren gwamnati nawa ya ci?
Na 'yan jam'iyya ne. Na 'yan jam'iyya ne. Saboda haka
Sakataren gwamnati na nawa ya ci?
Nawa ya ci? Shekarau su ba da belinsa. Ci gaba da tsare Malam Ibrahim Shekarau
Fitina ce a Kano, rashin adalci ne.
Malam Ibrahim Shekarau barazana ce ga dimokuraɗiyya.
Barazana ce ga Najeriya. Naira miliyan 25 kuɗin cefane ne. Buhari ne bai samu kuɗin ba. Ya shigo duniya yanzu yake ganin cewa miliyan 25 kuɗin cefane ne. Malam bai ba mu da yunwa ba. Miliyan 25 kuɗin cefane ne. Har ya mulki ya gama ya gina mu, muka gina al'umma, muka taimaki al'umma. Rike malam, kama malam barazana ce ga demokuraɗiyya.
Kuma kama baba Baba cin jabin lawal a kama shi.
Kuma ba za mu Ba hukuma ba ce ta Allah, hukuma ce ta wasu tsirarun mutane. Me isa ba a kama waɗanda suka kamata a kama ba ake riƙe da su? Tun daga kan sanatoci, gwamnoni, ina former director campaign ɗinsa Rotimi Amaechi, ba manyan barayi sama. Don haka ba za mu yarda da wannan iskancin ba. Lokaci yayi, talaka ya fito zai bayyana ra'ayinsa, kuma ba za mu yarda da kuma Buhari zai koma ta yardar Allah sai ya shiga mulki.
Malam Ibrahim Shekarau ba ɓarawo ba ne, kowa ya sani tabbataccen al'amari. Wannan abu da aka taho da shi, an taho da shi ne don a ci mutuncinsa, a karya masa siyasa, a wulaƙanta al'ummarsa. Ba za mu yadda ba kuma ba za mu lamunta ba. Muna tare da Malam Ibrahim Shekarau 100%. A je a kama Babachir Lawal, a je a kama Kanti Baro, a je a kama dukkanin sauran barayin da suke ƙarƙashin shugaba Buhari, ya je ya kama su. Bai kama su ba, ya zo yana kama waɗanda yake ganin za su zame mai ƙalubale a zaɓen da ke tahowa 2019. Da yarda Allah, alfarma Annabi da Alkur'ani, Buhari sai ya yi handing over da ƙarfe 8 na safe ga Malam Ibrahim Shekarau 2019. Yarda Allah sai ya ji kunya. Ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi. Najeriya sai malam, Najeriya sai malam.
Allah ta ba asiri. Allah ta ba asiri. Buhari ya bara ƙarya. Ya ce talakan Najeriya shinkafa da naira 4,000. Babban buhu ƙarya ne. Najeriya Buhari ya fashe kuka ya ce fetur sai ya dawo naira 45. Yau ga fetur a Najeriya naira 145. Maƙaryaci ne, azzalumi ne, ne, ƙarya yake, ne, Yahuda ne, ƙarya yake.
Babu sama Allah ya tsine mata.
PDP! PDP! Power! Power! Nigeria! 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 Za ku karya! Wa za ku karya? Wa za ku karya? Wa za ku karya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ranar Alhamis, ni Rabi'u Suleiman mai matasa, gani na tsaya a kotun da aka kawo jagoranmu wanda ake so a ci mai mutunci. Mun tabbatar wannan cin mutunci ne da tozartawa, wanda muna tunanin ga inda suke so su kai shi, wanda in Allah ya da wannan waje zai zama waje ne mai albarka. Saboda haka muna kira ga dukkanin 'yan Najeriya su gane cewa wannan gwamnati kasashiya ce, ta kasa, azzalumar gwamnati ce, ba ƙaunan mu take ba, ta wulakantar da talakawa. Dama mu can ba ba ma san ta, ba ma ƙaunarta. Saboda haka fatan mu Allah ya wargaza ta. PDP! PDP!
Nigeria! Siko! Siko, wajen ka na taho. You have to say something live. Tell the world live.
'Yan sanda, wannan abun da ake yi ba kowa bace illa siyasa, kuma lokaci ne, kuma kowa na jiran lokaci. Daɗin ta mu 'yan sanda ne suka kawo mu a ƙarƙashin EFCC. Wani kuwa da aka tashi kamo shi, sojoji ne suka kawo shi da ankwa suka saka shi, kuma yan uwarsa ta mutu aka hana shi ya je, bai nemi gafara ba. Wanda mu namu da gafara ta mutu, kuma da izinin Allah za mu gama lafiya.
Insha Allah. Salamu alaikum. Sunana Umar Faruk Abdullahi. Ina magana da yawun jam'iyyar PDP ta ƙasa baki ɗaya. Buhari a 2003, daga 1999 zuwa 2003, abin nan gwamnan Sokoto Bafarawa, akwai kwamiti da ya hada aka tara maka naira miliyan 900. Wannan kuɗin ina ka kai su kai ma? Wanda ya jagoranci wannan ƙungiya, aka tara kuɗi aka yi ma ƙungiya, aka yi maka kwarya, aka tara aka baka, baka ba uwar jam'iyya ta ƙasa ba. Saboda aka yi ma ina ka kai su? Ka fito mana da su.
Siko, Ina da statement ɗauke ni.
Miliyan 900. Ina kai su?
Ka ba ni.
Da me ya amfani da su? Naira miliyan 900 da ina ya amfani da su? Yawwa.
Babu abu kunya wanda ya fi abin da Buhari ya yi. Saboda ba na mantawa, tun daga 2003 har zuwa 2006, duk kotu da ake zuwa ta shari'ar Buhari, malam ne ke ɗaukar nauyinsa.
Ƙwarai ma kuwa.
Shekara 8 da malam yana gwamnati, ke ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan Buhari, shi ke biya musu kuɗin makaranta. Lokacin da aka ce an samu problem a gwamnatin Obasanjo, ta yi withdrawing motocinsa na gwamnati na official. Mai girma Sardauna Kano ya tura motoci aka kai wa Janar Muhammadu Buhari.
Kuɗin makamai ma ba shi, a ba shi dala 30,000 shi ma ne motoci guda biyu.
Me wanda ya wuce wannan ya rufa masa asiri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai da ce ba
Kuɗin makamai ma shi ma ba shi.
To mu sai dai mu ce mun gode Allah wannan abu da ya faru. Godiya ce ga Allah, wata ɗaukaka ce kamar da kullum jagoran mai ke cewa faɗin gaskiya ko tsayawa akan gaskiya baya hana a sha wahala, amma ba za a taɓa tozarta ba.
Gaskiya ne.
Wannan wani abu ne na ɗaukaka ya zo wanda ji masa Bi izinin Allah daga wannan sai dai bila.
Insha Allah.
Insha Allah malam sai ya jagoranci Najeriya, sai ya karɓi mulkin Najeriya a hannun
Ya fito mana da naira miliyan 900, naira miliyan.